Alright, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka, a gare ki, ga dukkan wanda ke sauraron wannan bidiyon namu a daidai wannan lokacin. So, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama wanda zan gane cewa kana ji na kana sauraro na, ko ka rubuta sunanka, ko ka rubuta cewa ina jinka ina sauraron ka, ko kuma ina jinka kawai. Ok, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama wanda zan gane cewa yes, kuna ji na, domin mu dora daga inda muka fara. Okay, I can see. Yes, ga sunaye nan ina gani. Hamid, Ahmed, Salim, Aisha, gashi nan dai, gashi nan. Okay, yes, Yusuf Ishau, I can see, alhamdulillah. So, barka da zuwa wannan ajin namu na zamani na sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na baki ɗaya. Kuma insha Allah wannan ajin namu gaba ɗaya ba zai wuce minti 30 ba, mun yi komai mun gama gaba ɗaya. Wannan shine. So, ko da baka taɓa yin komai online ba, ko da ka taɓa yi, a wannan ajin namu zan tabbatar da cewa kai ko ke ka fara samun kuɗi da wayar hannunka. Amma dukkan abin da zan yi a cikin wannan ajin namu nawa shine na nuna ma, na gaya ma, ragowan kuma ya rage naka baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa, ba wai za mu ɗau kowa ba ne. A kamfaninmu na Maestro Tech Academy, kamfani ne wanda muke koyar da digital skills tun daga kan digital marketing, stock market, graphic design, AI, web design, dukkan wani skills, forex, dukkan wani skills da kake so ka koya. Muna da ɗalibai, muna da staff wanda mun jima muna yin wannan kasuwancin, muna koyarwa baki ɗaya cikin harshen Hausa baki ɗaya. A al'umma, sunana Suleiman Ibrahim, mai Halal Online Business. Kuma I think idan wannan ne karo na farko da ka fara gani na, wannan shine official portrait ɗina, wannan kuma dai ni ne ga nan ina bayani. Kuma God so kind, an ƙara haɗuwa, hular da na sa a wannan hoton ita ce a kaina. So babu damuwa, let's proceed. So a wannan kasuwancin namu na Halal Online Business, kasuwanci ne wanda a wannan shekarar tamu ta 2026 ɗalibai da dama sun fara, sun amfana, kuma sun canza rayuwarsu ta hanyar wannan kasuwancin. So abin da za ka yi shine kai ma ka tsaya ka saurara domin ka fahimta, sannan ka ga yadda sauran ɗalibai wanda suka canza rayuwarsu ta hanyar amfani da wayar hannunsu. I think bari ɗan tura reminder. Ok, barka da wannan lokaci. So mun riga da mun fara wannan ajin namu, so zan kulla wannan group ɗin yanzu. So idan mun dawo daga ajin sai ya zamanto cewa a kowa ya yi magana. So kuma yanzu wanda ya san bai rubuta sunansa da sunan jiharsa ba, kawai ya danna wannan link ɗin domin halarta ajin mu a YouTube yanzu. So mun riga da mun fara ajin, guys. Saboda kada kusan yanzu za ku ga wani sai yanzu yake zuwa ya buɗe group bayan an ce tun 8:30. So mu ci gaba. So wannan shine still official hoto na, kuma alhamdulillah mun jima cikin godiya Allah. Dukkan abin da zamu a rayuwa sai dai mu ƙara gode Ubangiji bisa ni'imomin da ya mana da kuma karamcin da ya jima yana mana baki ɗaya. Ban so a yau ko a gobe yau kai tunanin cewa abin da zan koya ma a daidai wannan lokacin, ni Suleiman Ibrahim, abu ne wanda ban iya shi ba. Abu ne wanda a cikin wannan shekarar ta 2026 na samu 18.5 million naira. Yes, 18.5 million naira a cikin wannan kasuwancin ta hanyar amfani da wayar hannuna baki ɗaya. Wannan shine. Kuma na jima ina yin kasuwancin online, ba abu ba ne wanda na fara wannan shekarar last, a'a, tun ina ɗan jami'a, wanda na yi jami'a kimiyya da fasaha ne da ke garin Wudil. Tun ina ɗan jami'a nake yin online business, nake yin sa baki ɗaya. Kuma alhamdulillah mun jima mana cin gajiyarsa, sannan wanda suke bibiyar mu ma mun jima mana fahimtar da su. Kafin mu nisa, wannan ajin namu, gargaɗi, jan hankali, wannan ajin namu ba sun masu buƙatan irin hanyar gaggawa ba ne. Wannan ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar koyon online skills. Wannan class namu ba irin na rago ba ne masu tura platform ko kaza, ko mutum ya ce ya ba da dubu kaza za a bashi. A'a, wannan ba shi ba ne. Ba irin platform ba ne na masu NRC, MyShare, 5TU, ba shi ba ne. In ka san abin da ya kawo ka kenan, ni ba irin wayannan abubuwan nake ba. Na jima ina faɗa, musamman wanda suke following ɗina a Facebook da TikTok, cewa ku daina shiga platform, ku daina shiga. Sannan ina ƙara faɗa abin da yasa har yanzu zaka ga a wannan shekarar, a cikin last post ɗin da na yi recently a TikTok, na yi magana akan cewa abubuwan da ke faruwa yanzu a arewa, har yanzu kaso 95 zuwa 90 na wa'inda aka yaudara a shekarar 2026 a online 'yan arewa ne. Shin ko kun san saboda me yasa? Saboda dukkan abin da ake yaudara 'yan arewan mu a online, da 'yan arewa mu ake haɗa baki ake yaudaran su. Saboda me yasa? Dan arewa mu zai zo ya shiga wani platform wanda bai san shi ba, wanda bai san ma waye ya taɓa yin shi ba, amma saboda ya sa kuɗinsa ko 200,000nsa ko 50,000 ɗinsa, sai a ce mai sai ya kawo mutum biyar ko 10, sai ya ta ba ku ruɗu cewa ku zo ku shiga, sai ku je ku shiga. Da kuɗin da kuka shiga da shi ne aka biya shi. Maybe shi an biya shi ya sha kuɗin shi ya da, amma ku kuna shiga za a rubuta da ku. Haka wannan NRC ɗin, wasu jalin su, wasu kuɗin makarantar su, wasu Ina faɗa, dukkan abubuwan da ake online abu uku ne, kuma idan ka wuce wayannan abubuwan na uku, ka riga da ka fara hannun sari. Na farko, ko da ya zamanto cewa kana yin trading, ka sai dala ka ci riba ko ka faɗi. Na biyu, ko ya zamanto cewa kana da wani qualification, kana yi wa kamfani aiki based on contract, suna biyan ka ko wani abu, ko kuma ya zamanto cewa kana yin wannan halal online business namu. Wannan shine. Sannan wannan ajin namu ba masu tura referral bane. Tinubu, Dangote, Davido, tallafi a ina? Kana tura link da girman ka da wayanka, wanda kai ka san in yanzu zamu shaƙe ka mace link ɗin daga ina aka fito da shi, kai baka sani ba. Shi sa nake cewa amfanin koyon online skills kenan, saboda da zaran kaga irin link ɗin da kasancewa ba daidai ba ne, in kana da online skills ka sani. Kamar ni yanzu da naga platform, da naga abin platform of just laugh, zan gaya ma cewa maybe wannan platform ɗin kai da zaka shiga yanzu za su iya biyan ka, amma ka sani yan uwanka da abokananka da waɗanda kake jin kunya, idan ka jawo su za a guduma da kuɗi, saboda kai da ka shiga sun ci kuɗinka. So waɗanda ka jawo da kuɗin su da suka shiga da shi za a biya ka, su masu ci. Su kaga wannan typical cuta ce kawai zalla. Wannan shine. So wannan ajin namu ba na referral bane. Sannan kamar yadda na faɗa, ajin ba zai wuce minti 30 ba. Idan ka san ba za ka tsaya ka ji ka saurara ba, ka tafi. Wannan shine. So da tsari na shine ba zan taɓa baka dama ka zo ka fara online business da ni ba sai ka fahimci abin da nake. Wannan kenan. Sannan ni ba na yin class a group, ko in zo in kulle mutane a group, zo a yi ta kaza, a ta tura receipt. A'a, zan zo YouTube ne, zan zo zan ma bayani. Wannan channel din sama da mutum 9,000 zuwa 10,000 suke subscribing nata. So abin da muke is a typical business. Wanda ya zamanto is interested in learning halal online business a 2026 domin canza rayuwarsa, ya tsaya ya saurara domin ya canza rayuwarsa. Wannan ajin namu na ma'aikatan gwamnati ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na NYSC corpers ne, na 'yan kai, duk mai burin canza hanyar rayuwarsa ta hanyar amfani da wayar hannunsa, wannan ajin nashi ne, za ka iya amfani da shi. Alkawari na anan shine zan yi bayani dalla dalla, zan yi bayani filla filla. Kai ko dan firamare ne ka, indiya kana jin Hausa, ka yi amfani da wayar hannu kuma kana da ita, za ka san me ya kamata a ce ka yi domin samun kuɗi akalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da ita. Wannan kenan. Alkawari na shine ba zan ɗau mutum 10 ba kamar da ku gani anan, mutum shida. Dama abin da na faɗa kenan tun a group, zan ɗau mutum shida, saboda wannan shekaran I have been very busy, ina yin abubuwa da dama, Tech Academy, AI, abubuwan sun yawa. Su halal online business, in na tashi class mutum shida nake ɗauka, kuma shidan nan ku ne za a baku damar fara wannan kasuwancin. Haka zalika mutum shidan nan sai mun zo ƙarshen aji za mu faɗa su wane ne aka ba wa damar fara wannan kasuwancin. Kafin ka nisa, ina so ka san cewa ni waye, so da kai ta saurara na baka san ko ni waye bane, daga ina nake, ba daidai bane. Sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani a matsayin digital marketer. Ni tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'a Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, sannan tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna. Na jima ina koyar da kasuwancin online, wanda na koyar da ɗalibai sama da guda 1,000 da harshen Turanci. Yanzu mu da muka iya wannan kasuwancin muke dawowa muke fassara cikin harshen Hausa domin tabbatar da cewa waɗanda suke zuwa suke zambatan mutanen mu 'yan arewa mun kau da su. Sannan na jima ina creating student enterprises domin tabbatar da cewa maganar da ake fa yanzu skills ake magana. Qualification is good, certificate certification is good, degree is good, but skills matters. Zai iya zama cewa kai yanzu injiniya ne, amma ka zama cewa akwai wanda yake engineering ya gama amma bai iya aikin komai ba, amma wanda ya jima yana aiki zai iya shiga gida, manyan gida, ya haɗa wuta, ya haɗa kaza, a biya shi. So it's just about wannan skills kake da shi yanzu. Qualification ɗinka, yes, is good. Duk wanda ke da degree, yes, you are officially ka riga da ka yaƙi jahilci, wannan ha abada kenan. Yanzu abin da ya rage ma shine ka yaƙi talauci, kuma wa billahi azimu talauci ba a saka mai fuska. Da zaran ka saka mai fuska zai raina ka ne baki ɗaya. So hawan shi ake. To, let's proceed. Now, ina so kafin mai nisa, ka imagine cewa ka yi receiving ₦500,000 a account ɗinka saboda ka yi attending class ɗin Suleiman Ibrahim na Halal Online Business a shekarar 2026. Shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ina son muku wani abu ne. Let's say ka yi receiving ₦500,000 yanzu a account ɗinka. Me za ka yi? Me za ka yi? Ina so kowa ya faɗa min. Ina so kowa ya faɗa min. Ina so. Okay, ga wani ya ce zai taimaki iyayen shi. Yes, it's very good. Zan biya kuɗin makaranta. Zan sai fili. Za ta canza waya. Zan yi aure. Ah, 500,000 zai aure yanzu? This is omologo fa. 500,000 ba zai aure ba. Malam Hozu. Okay, gashi zai sai keken ɗinki. So, abin da muke magana a nan shine, abin da nake so ku fahimta da wannan bukatun da kowa yake so da 500,000 ɗin nan shine, bukatun ka na kuɗi daban, bukatun ta na kuɗi daban, bukata na na kuɗi daban, shi ma nashi daban. Amma dukkan mu gaba ɗaya wanda bukata muke da shi iri ɗaya, bukatar shine kowa yana buƙatar kuɗi.
So ta wani hanya kowa zai biya samu biyan samu kuɗi? Shine ta hanyar koyon online skills, ta hanyar koyon abin da zai taimake ka domin samun sauƙi cikin sauƙin rayuwa da sauransu baki ɗaya. So kana buƙatan kuɗi, kowa yana buƙata. Amma abin da kake yi ta wata samun kuɗin shi yake nuna cewa wannan buƙatar taka tana da muhimmanci, sannan tana da amfani. So dukkan koda kana da buƙatar kuɗi amma baka aiki akan neman kuɗin, it's useless. It's useless. You may say you wanted to help your parents, amma baka yin wani effort to help them. Kawai a baki ne. Kamar mutum ne ta cewa, kamar saurayi ne ta cewa budurwa yana son ta, to kana son ta, ka aure ta mana. That's the effort. Kamar kai ne ka ce kana son abu kaza, a action ake magana, me kake yi domin samun wannan? Wannan shine domin ko an ce ko addu'a, kana ta addu'a, amma ana so kana addu'a kana haɗawa da aiki. So duk buƙatan kuɗinka ka dinga mai da hankali gurin menene? Gurin neman kuɗi. Kada in cika ku da surutu. Wannan ba abu bane wanda wai ko last year ko wannan shekara ake biyan shi. Tun shekarar 2023, 2022 ake biya na. Tun wancan shekarun ake biya na irin 50,000, 100,000, 80,000, 70,000, 60,000 da wani abu ake biya na irin wayannan kuɗin a sati. Ka imagine a ce a shekaru 2, 3 zuwa baya ne ake biya na 100,000, 50,000, 60,000 da sati. Sai ka imagine a yanzu wannan shekarar 2026, after 3 years, kuma still ina yin wannan abu. Kaga so kaga duk wani shige da ficen su duk an jima ana yin sa. So ba abu bane wai wanda kawai bayani na zo ina yi akai ko wani abu. So wannan mun jima mana abubuwa sosai a duk inda muka fa samu kanmu, ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Malam Uba Sani, nan kuma ni da mai martaba His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. Nan mun yi celebrating International Student Days domin taimakar da ɗalibai da sauran abubuwa baki ɗaya. Kai al'umma, mun jima mana abubuwa domin duk inda muka je a rayuwa muna tabbatar da cewa mun ba da tamu gudunmawa kafin mu wuce. Wanda har na yi service na yi zauna a Taraba ne, na yi daga nan na gudu Kaduna. Yes, but you can't stay long now, this is Nigeria. So wannan kuma har award aka bani, Award of Excellence daga Lagos, bayan an yi translating Nigerian Constitution into Hausa, Yoruba and Igbo da sauransu baki ɗaya. So me yasa ni Suleiman Ibrahim nake wannan ajin? Ina yin wannan ajin ne saboda wa'innan dalilan. Dalili na farko shine ni dan arewa ne. Na biyu, yan arewa su suna so su samu kuɗi a online, amma mentality da aka sa mutanen mu yan arewa shine yake kai su ga inda ba daidai ba. Abin da aka sa mana a ƙwaƙwalwa game da kasuwancin online arewa shine an zo an ce mana cewa idan kana so ka samu kuɗi a online, kawai kuɗi za ka bayar, ba tare da kayi komai ba za ka dinga samun kuɗi. Wannan shine biggest yaudara da aka yi wa mutanen mu arewa game da online. Saboda kai da kake ake biyan ka albashi, ai ana biyan ka albashi ne saboda kullum kana zuwa aiki. Kai da kake zuwa kasuwa ka sai da kaya ka ci riba, ai kana sai da kaya ne kuma kana cin riba ne saboda ka je kasuwa. Ke da kike yin ɗinki a gida, ai ana biyan ki kuɗi ne saboda kin yi ɗinki. Dan kawai online saboda kana da kuɗin da zaka iya sayan keke ko zaka iya buɗe shago, sai ka zo ka ajiye kuɗi ba tare da kayi komai ba. The only business da ake irin wannan shine stock market. That's the wanda zaka sa shi ya dinga increase yana decrease. That's it. Da ƙarshe a dinga biyan ka dividend da sauransu. Amma babu, don't let anyone deceive you. So shi sa muke creating wayannan awareness. Sannan abu na gaba ina faɗa, ko da ba za ka koyi online business ba, ko da kai kana jin cewa kai you have reached the capacity of financial stability, kana da kuɗi, ba girman ka bane, ba capacity ka bane a kana online business, yes, fine, mun ji mun yadda, amma ka koyi online skills saboda online era has come to stay. So idan ka koyi online abubuwa na skills, ka dan fahimci ilimi da abubuwa akan online, kai a karan kanka za ka guje wa 'yan zamba cikin aminci wanda za su iya zuwa su yaudare ka, za ka guje musu. Iyalanka ko ƙannanka ko matanka ko 'yan uwanka su ma duk za su tsira da wannan abun saboda albarkacin kai ka koya. Saboda in sun ga wannan za su tafi yaya kaman kaza, mai gida kaza, amma kai baka da shi, su ba su da shi. Kamar yanzu a kamfanin mu na Maestro Tech, me muke yi? Mun fara kawo wasu online courses wanda za a dinga ba ma yara, saboda abin da ba muke so mu ba gane cewa yanzu fa maganar waya fa bayan da za ka yi fa yaro laptop ko computer dole sai an bashi ta, sai dai in babu hali. So amma abin da ake so shine kai projecting kwakwalwan yaron da koyon wasu online skill da za su taimake shi ya taso ya iya su. Saboda abin da mu aka yi a set mu ko abin da aka yi a magabatan mu shine an gaya mana cewa idan ka je kai digiri ka gama ka dawo za ka samu aiki. Yes, aikin ana samu, wasu ba sa samu, amma ka je ka tambayi wanda suke samu, are they sustainable wannan aikin? They are not. So magana wai depending on your salary, it doesn't work. Kai projecting 'ya'yanka da online skills da online abubuwa wanda za su dawo su a rayuwa da grooming.
Ba mu zo kan yanzu muna magana kanka ne, amma muna magana ne akan cewa future, abubuwan da ke faruwa. Idan zamani ya zo da abu, zamani ba ƙarya ba ne, so lallai kai adopting. Idan ba kai adopting ba, zai baka a baya. Yanzu let's say yanzu 'yan kasuwanmu waɗanda suke kasuwancin ƙauye, za ga ba boko ba kaza. Me suke yanzu? Suna ƙoƙarin buɗe online page, su nemo content creators su dinga musu tallan kamfanin su. Me yasa? Me yasa ake tunanin cewa wanda kashe kuɗi, wanda irin wayanda in suka ci riba a kasuwa, kai sutura ma wani siya da gaske zai sa in ba sallah ba ko wani abu? To amma yanzu yana kashe kuɗi domin nemo content creator, saboda ta online ake samun customer. Ba kowa yake zuwa kasuwa sayan abu ba. Nakan iya manta when last ni na je kasuwa. Ba wai dan baran iya zuwa kasuwa bane, sai dan lokaci na yana da muhimmanci. Hula dan siya, order zan yi. Agogo zan siya, me zan siya, shadda ce, order zan yi. Ni ɗan jihar Kaduna ne, amma ban taɓa siyan shadda a jihar Kaduna ba. Kuma ban taɓa zuwa Kano na ci na taɓa Kantin Kwari siyan shadda ko yadi ko na abu. Kawai sai dai in gani, wane ina son wannan, ban son wannan, fine, kaya sun zo, fine, an ɗinka. Amma wa'annan da a ce ba su positioning kansu a online ba, ta ne zan gansu? Sai dai in tafiya ta ce zan tafi kasuwar bacci ko zan tafi Central ko menene. But amma an wuce wannan zamanin, an wuce wannan lokacin. So dole an zo digital era, ko dai ka tsaya ka amfana da shi ko kuma nan gaba kai kuka da shi. Babu abin da ya wuce wannan biyan. Wannan shine abu na gaba, rashin aikin yi ga matasa. Idan kana da online skills yanzu, zai taimake ka. Akwai kamfanonuwa da dama yanzu suna neman graphic designers, suna neman video editors. Za a biya ka wani 500,000 per month. Skills ne, yes. Masu real estate ɗin nan suna neman videographers, suna me, amma mutanen mu duk ba su iya ba. Kuma ka ƙi ka je ka koya. So kuma wannan halal online business ne. Akwai abubuwan da mutane suke zuwa su shiga na online bet, me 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 me, duk ba shi. Amma yanzu abin damuwa, matan aure ma suna yin bet, online bet. And it's very shameless a matsayin mu na musulmai, muna da ilimi sannan a ce mana boyewa. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi daman zuwa wannan ajin, zaka iya sharing wannan YouTube link din domin yan uwanka ko wani shi ma ya kalla, ya saurara, ya ji, in zai iya sai yayi. So wayannan kasuwancin da zan koya muku a daidai wannan lokacin, baka buƙatan a ce wai sai ka buɗe shago, office, kamfani, referral, delivery, duk baka buƙata. Shin menene wannan kasuwancin? Wannan kasuwancin gaba ɗaya da muke magana akan shi, sunan shi affiliate marketing. Na san da cewa ka taɓa jin affiliate marketing. So ko ka taɓa ji ko baka taɓa ji ba, ina so a yau a daidai wannan lokacin ka tabbatar da cewa ka fahimci menene affiliate marketing. Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda ake buƙatan ka sai da kayan wani, wanda mai kayan shi ya ɗau wannan kayan ya baka da alƙawarin cewa dukkan kayan da ka saida mai guda ɗaya zai biya ka rabin kuɗin abin da ka saida. Dukkan abin da ka saida mai guda ɗaya zai biya ka rabin kuɗin abin da ka saida. So rabin kuɗin abin da ka saida nan shine abin da za a zo a biya ka a wannan kasuwancin na affiliate marketing. So idan aka zo aka biya ka, za a dinga biyan ka al'adan ka ne zuwa asusun banki. Yanzu misali a ce ka saida kayan ₦100,000, za a biya ka al'adan ₦50,000. Idan ka saida kayan 200,000, za a biya ka al'adan ₦100,000. Idan ka saida kayan 20,000, za a biya ka al'adan ₦10,000. Wannan kasuwanci ne wanda ake yin shi da harshen Hausa. Sannan wannan kayan gabaki ɗaya ba fa naka ba ne, amma za a ɗau wa'innan kayan a baka ne domin ka dinga saidawa. Wani abin burgewa shine an san da cewa baka taɓa yin kasuwancin online ba, so za a koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana saida wayannan kayayyakin gabaki ɗaya. Yanzu bara ni misali da kai da ko kuma da ƙawayenka. Za ki ga kawai akwai ƙawayenki wanda suke saida maybe after dress ko kuma abaya ko hula ko jaka ko takalma. Amma kai ko ke kin san cewa wannan gayan bai da shago, bai da jarin da zai dinga posting wa'innan kayan. Me shi? Affiliate marketer ne na saida abaya. Mai shagon shi ya buɗe group ya ba su, ya sa su, duk wanda ta saida an ci abayan 200,000, sai ta ƙara 20,000 ko 30,000 ko 10,000. In kika siya ke a matsayin 230,000, kika tura mata kuɗin, za ta tura wa mai abayan 200,000, ta riƙe 30,000. Kuma ta ci halal, kuma za a ɗauko abayan ki a baki, kuma mai kyau ce. So wannan shine irin abubuwan da ake a affiliate marketing. So affiliate marketing ba abin shiririta bane ba, mutane ne ba su iya shi ba, domin yanzu dillancin da ake na gidaje da filaye affiliate marketing ne. Dukan shi affiliate marketing ne. So the main thing abin da kake buƙata ya zamanto cewa kai ma ka iya shine, shin kai a matsayinka na affiliate marketer na online, wanne irin kaya zaka saida, sannan kuma su wa zaka saida mawa? Wannan shine kayayyakin ina so ku gane, saboda dukkan abin da zaka in aka ce ma kasuwanci ne, so dole kana buƙatan ka fahimta, ka san cewa wanne irin kaya zaka saida, saboda babu yanda za ka je ka fara abin da kai ka san baka ma san me zaka saida ba. A to yanzu misali, wannan wayar taka da ka je ka siya a kasuwa, da ka je ka ɗau kuɗi ka ba da aka baka wayan, ai ka san da cewa idan ka ɗau kuɗin ka bayar, wayan za a baka.
Ko so da a ce ka san bara baka waya ba, ba ka bada kuɗi ba. So shi ma yanzu ina so ka fahimci cewa idan ka zo ka fara wannan kasuwancin na affiliate marketing, wanda zaka saida mawa, shi me zaka saida mai? So da idan baka san me zaka saida ba, shi kanshi ba zai ɗau kuɗi ya baka ba. Wannan shine. So a kasuwancin mu na affiliate marketing muna sai da kayayyaki ne wanda ake kira da digital product. Shin menene digital product? Kayayyaki ne wanda suke zuwa matsayin online courses, software, ebooks da sauransu. Da yawan mutane ba za su fahimci wannan bayanin ba, amma bara na muku dalla dalla kamar yadda na alƙawari. A shekarun baya za ka ga ana ɗaukan, maybe kamar ni zan ce yayyena ko magabatanmu ko kawunanmu, ana kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai, wani inda ake haɗa takalmi, wasu turaren wuta, wasu ɗinki, wasu ube, wasu graphic design, wasu gyaran dish, wasu meye, wasu fish farming duka. Amma yanzu ka taɓa tambayar kanka shin me yasa yawanci yanzu center ɗin nan na skills ba sa functioning properly? Ko da ma akwai su, wasu ma sun kulle. Saboda an zo digital era. Digital era ya zo ya yi bencin nasu, sai ya zamanto cewa yanzu kamfanonuwa da dama da a skills acquisition center sun yi converting skills nasu into online. Idan kana son koyon graphic design, akwai shi a online. Idan kana son koyon forex, akwai shi a online. Idan kana son koyon turaren wuta, akwai shi a online. Idan kana son koyon stock market, akwai shi online. Duk abin da kake so akwai shi a online. Sannan wa'inda suka jima suna koyar wannan shekara da shekaru su ne suka yi designing wannan online course ɗin. So da suka yi designing wannan online course ɗin, sai suka bamu, sai muke baku, sai ku dinga saidawa. Idan kun saida, za a dinga biyan ku la'ada da commission. Let's say yanzu ka saida kayan ₦100,000, za a baka la'adar 50,000. Sannan kuma shi wancan da zai koya wa wanda ka saida mawa, za a biya shi la'adar nan, shi ma za a ba shi la'adar ₦50,000. Kaga mai koyarwan da kai kowa an biya shi la'ada. Sannan wanda ka saida mawa shi kuma za a biya shi nawa? Za a biya shi menene? Za a biya shi, sorry, shi kuma wanda ka saida mawa shi kuma za a koya mai wannan sana'a. Saboda ina so ka gane cewa wanda za ka saida mawa, customer ɗinka, shi ma is safe, kai ma you are safe, sannan wanda zai koya ma su ma ɗin da are safe. So duk suwaye suka yi wannan aikin mu? Mun san wayannan masu center ɗin, masu saida wayannan kayayyakin. Mun san ka, kai da zamu ba mu ka saida wannan kayan. Idan ka saida kayan da komai, customer da zaka saida mawa da sunansa da email address za a yi transferring a ba mu wannan. Shi kuma wannan ya gani ya yi receiving kuɗi, zai koya ma wannan customer ɗinka wannan sana'a gabaki ɗaya entirely. So wannan shine. So mu kuma yanzu mu ma ai ba aikin bati muka yi ba. So wa'annan kai ba ma cin ba, kai affiliate marketer ba ma cin ka tara, ba ma cin ka charges. Shi kuma wannan da zamu biya shi 50,000, to sai kamfanin mu a ce duk transaction zai dinga cire 5,000, and which is very fair. So shi sa mu a kasuwancin mu na online muna buƙatan ka, muna buƙatan shi. So abin da muke buƙata shine mai joining naku biyu ku kasuwanci. So abin da ke faruwa a nan shine kai idan shi gashi, kai ma ga ka, kai an zo an baka kaya amma baka iya saidawa ba. Mu sai muka ɗauke shi a matsayin halal online business, za mu koya ma hanyar da aka bi domin ka saida kayan na online. Shin wanne hanya ake bi ake saida kaya online? Hanya guda biyu. Hanya na farko shine sales by content. Na farko kenan. Sannan hanya na biyu shine sales by paying advert. Misali kamar kai kana scrolling a wayanka, kawai sai ga tallan abu. Ha, wannan ai bana following nashi. Wannan ai baya following ɗina. Me yasa? Saboda wannan yana ba wa Facebook talla, sai dai ya tashi ya ce, "Facebook, ga 2,000, ga 3,000, da Allah ina son mutum 300 su kalla wannan post ɗin daga yanzu zuwa ƙarfe 12 dare." Did you know that daga wannan lokacin zuwa ƙarfe 12 dare mutane 300 nan sai sun kalla wannan post ɗin nan? Sannan zaka ce ina son 'yan Kano ne, ina son 'yan Kaduna, ina son 'yan Bauchi, ina son 'yan kaza. A'a, ban ma son 'yan Najeriya, ina son 'yan Ghana. Wallahi sai sun gani. Saboda mene? Saboda social media is globally. Shi sa na ce gaba ɗaya amfanin online business ni in kana following ina a TikTok zaka ji na ce abu uku ne: daga communicating sai networking sai marketing. Yanzu ni da ku we are communicating, I'm communicating information to you. Idan na zo tallata ma abu ka siya, ina marketing. Idan na zo na ce hi wane, kai ne kaza, ina business kaza, ina kaza kaza kaza, mai ɗan yin ƙulla alaƙa ta zumunci da kaza, na yi networking. Dukkan abin da ake online ya faɗo ƙasan wannan abu guda uku ne, kuma idan ya wuce ka tafi hannun shiririta. Wannan shine. So al'umma, wa'innan su ne irin kayayyakin da muke saida su: graphic design, importation business, e-commerce, web design, perfume, stock market, digital marketing, resin art and craft. Sannan dukkan kayan da ka saida guda ɗaya za mu dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. Idan ka saida mana da kayan 200,000, za mu baka la'adar ₦100,000. So ba abu ba ne wanda za ka saida kayan 100,000 a baka la'adar 10,000, 5,000. A haba, wannan ai harkar yan me ake cewa ne wancan yan, no sorry, wancan na can Farm company ne ko farm center, irin harkar 'yan zabuwa su ne ake haka. Amma nan 50% commission ne. Idan ka saida abin 100,000, za a baka la'adar 50,000, abin 200,000 la'adan 100,000, abin 20,000 la'adan 10,000. Sannan business ɗinmu ba abu ne wanda za a ce wai sai ka buɗe wani wallet, sai ka buɗe, a'a, account ɗin da kake amfani da shi, ko Opay ne ko Moniepoint, ta nan za a dinga biyan ka. Sannan kayayyakin da zamu baka su ne da yawa. Kai ke za ka zaɓa abin da kake so ka saida. Kamar ni za ga cewa ina so naga ina saida maybe wani abu ne na daban, kai kuma kana so ka saida maybe graphic design ko turaren wuta ko resin ko stock market. Sai muke ba da wannan kayan gaba ɗaya, sai ka zaɓi wanda kake so ka saida, sai ka je ka saida. Wannan shine. So hanyoyin da ake samun wa'innan product ɗin, akwai Sales Rocket, akwai Selar, akwai Expertnaire, akwai Stakecut da sauransu. Amma magana gaskiya, ni na fi amfani da Selar. Saboda me yasa? Saboda Selar a cikin daren nan yanzu idan na saida ma da kaya, za a biya ni la'ada na kafin asuba, an tura min la'ada na cikin banki na. So baya ma ɗaukan 24 hours. So su kuma wa'innan duk suna biya ne Sales Rocket Asabar, wannan Juma'a, wannan Monday, a sati so ɗaya. Amma Selar, it is a global, daga duk inda kake zaka saida wa mutum kaya. So wannan shine hanyoyin da ake bi ake saida, ake samun wayannan kayayyakin. Abin tambayar anan shine, shin wanne hanya ake bi domin fara wannan halal online business ɗin? So hanyoyin da ake bi ake fara wannan kasuwancin hanyoyi ne guda uku. Kuma abin da nan ce a nan shine, alhamdulillah, officially kana da abu guda biyu. Abin da kake buƙata shine abu guda ɗaya. Abu na farko shine kana buƙatar wayar hannu, which I believe wayanka tana hannunka ko dai tana kusa da kai. Abu na biyu kuma shine kana buƙatar internet connection, wato data. Dan na san da ba dan data ba da yanzu baka kallo na a wannan lokacin. Kana da shi. Abu na uku shine kana buƙatar MAP, MAP. Shin menene wannan MAP ɗin? Wannan MAP ɗin sunan shi fa Maestro Affiliate Program. Wani program ne aka yi shi domin tabbatar da cewa kai da kake so ka fara kasuwanci na halal online business, ya koya ma, ya buɗe ma, ya nuna ma, ya guiding naka akan yadda za ka yi business ɗin baki ɗaya. Shin wannan MAP ɗin me ya ƙunsa? Kaɗan daga cikin abubuwan da wannan MAP ɗin ya ƙunsa shine, na farko zai ƙara ma da mindset mastery. Da farko dai, wato ya zamanto cewa an goge lissafin tunaninka cewa online business scam ne ko kuma platform ne ko irin su NRC ne. A'a, ka gane cewa online business simply means online skills, wanda darajar wannan ta kai ₦20,000. Na biyu shine za a ma introduction into affiliate marketing gaba ɗaya. Shin meye affiliate marketing? Shin kai ma mai kamfani za ka iya yin affiliate marketing? Shin kai mai kasuwanci kaza za ka iya mai da wasu customers ɗinka su zama affiliate marketers? Duk za a ma wannan bayanin. Darajar ta kai ₦20,000. Za a zo a baka cewa shin kai da ka zo ka fara affiliate marketing, let's say kana Kano, let's say kana Kaduna, let's say kana Bauchi, let's say kana Zamfara, let's say kana Katsina, let's say kana ina, wanne kaya kamata ka saida? Idan baka so ka saida kayanka zuwa ga 'yan garin ku, to wasu ya kamata ka saida ma? Za ka saida wa 'yan Niger, 'yan Ghana, 'yan France, 'yan kudu, 'yan arewa, 'yan ina? Za a baka duk ilimin da ya kamata a ce ka yi. Na biyu, za a koya ma funnel da lead magnet. Na uku, za a koya ma audience building. Za a koya ma za a let's talk about this, guys. Za a koya ma WhatsApp marketing. Shin ka taɓa tambayan kanka me yasa WhatsApp na ɗaya daga cikin platform ɗin da kowa da kowa yake? Idan na ce kowa, ina nufin dukkan wanda ke da waya za a ga yana yi. Za a ga a shekarun baya ga people are excited when they have maybe 10 story viewers, 20, 100 ko 50 ko wani abu. Me yasa yanzu kowa yake WhatsApp? WhatsApp ne kaɗai za ka ga ba wanda za a ce wai I'm a rich kid, I'm from poor, bana WhatsApp. Kowa yana yi. Sarki na yi, professor na yi, gwamna na yi, sanata na yi, kowa yana yin WhatsApp. Shin saboda me yasa? Saboda WhatsApp ya zamanto cewa kusan ruwan jikin kowa. Kai har family group yanzu akwai fa. Sha'agamuwa muna da shi. Suna nan suna ta dambarwa. Wasu dai family yanda suke. Muna nan muna da shi. Yau a ce kaza, yau a ce kaza, yau a ce kaza. Wasu muka ji shiru, wani zubin ka ji kuma an ɗauka. So duk irin wa'innan. Sannan yanzu misali kamar kai department ɗinku, za ka cewa in za a sanar da lectures ko test ko wani abu, ta WhatsApp group ake. Kamfanin ku haka, business ɗinka haka. Me yasa? Saboda kowa yana WhatsApp, kowa yana expecting wani abu na alkhairi daga WhatsApp. Amma abin tambaya shine, shin kai wani alkhairi kake shuka a WhatsApp ɗinka? Akwai wanda in an duba WhatsApp ɗinsa akwai damuwa. Wannan dai ba shi bane, wannan maganar business muke. So abin da ake magana a nan shine WhatsApp fa is the most simplest guri da za ka yi marketing sannan ka samu customer.
Amma WhatsApp matsalarsa shine customer ɗin wanda suka san ka ne. So ta yaya za ka samu more customers daga WhatsApp? Saboda ni a nawa tunanin, duk wanda a ce zai iya kaiwa shekara ɗaya ko wata 6, kai wata 6 ma kana amfani da WhatsApp. Sannan WhatsApp ɗinka was not been able ya baka dama ko riba ko wani abu na ₦500,000, riba kawai. To be honest, baka ma san me ake nufi da WhatsApp ba. Domin under WhatsApp akwai WhatsApp broadcast, akwai WhatsApp business, akwai WhatsApp AI, abubuwan da yawa. So people are making a very good amount of money through WhatsApp. Sannan ta WhatsApp zaka ba da talla. Ana ba da talla ta WhatsApp mana. Duk gashi nan ana bayarwa. Amma people doesn't know. So za a koya ma WhatsApp marketing. Abu na biyu, za a koya ma landing page. Abu na uku kuma mai mahimmanci shine za a koya ma wannan social media advert na Facebook, TikTok da Instagram. Za ka dinga ba wa Facebook talla. Za ka dinga ba wa Instagram talla. Za ka dinga ba wa TikTok talla. In followers kake so, in customers kake so, kai ko me kake so ka saida a social media, za a koya ma yadda za ka yi promoting nashi. Duka akan darajar shi ₦20,000. Saboda shi fa wannan advert ɗin da za a koya ma na Facebook, Instagram da TikTok, za ka iya amfani da shi for your company, kasuwancinka, sana'anka ko wani skills naka. Amma dai mun koya ma shine under wannan business saboda ka yi register da mu. But amma menene, shi ma za ka iya scaling, kai amfani da ilimin da ka koya a wannan business ɗin, ka ɗora shi a can. Saboda mu kula abin da muke faɗa shine magana fa wai ka ce wai salary ko kasuwanci guda ɗaya ba zai farke ga ɗan Najeriya ba. Da ko mu da muke da kamfani na Mastrotech, muna zuwa office, muna aiki, muna abubuwa da dama. Kuma shi online baya hana ka wai aikin ka, sana'a ka akan me? Saboda kai za ka yi projecting business ɗinka na online based on lokacin da kake so. For me, ina da student wanda they are lecturers a kasuwancin online ɗin nan, halal online business. But majority of them suna making kuɗinsu ne from Monday to Saturday to Sunday. That's very simple things. Sun yi projecting abinsu based on yadda suke so. Wannan kenan. Sannan za a koya ma yadda aka sai da kaya. Saboda sales is a very good abu, amma dole sai an koya ma. So daraja abubuwan da wannan MEP ɗin ya kunsa ya kai ₦200,000. Amma kamar yadda na faɗa, wannan MEP ɗin gaba ɗaya an yi shi ne domin 'yan arewa, domin mutanen mu su ma su samu su iya abubuwan da ya kamata a ce sun iya domin samun kuɗi. Ina faɗa ba fa yana surutu bane a banza, ni ganau ne jiyau ne shekara da shekaru a cikin wannan kasuwancin. Gashi nan. Sannan ba wai kaka ci iya Suleiman Ibrahim kaɗai ke samun kuɗi ba. Ga su Aliyu Ibrahim, ga su Baba Gana, ga su Ismail, ga su Ashir sun samu kuɗi. Ashir sun samu kuɗi, duka sun samu kuɗi ta MAP ne. Thank you, MAP. Tabbas wannan na ɗaya daga cikin abin da ba zan taɓa mantawa ba. Kuma tun lokacin da na rajista MAP, Ashir was able to make 4 million naira. Ta hanyar menene? Ta hanyar mallakan MAP ɗin nan. Wannan na yi service account ne Chibri, na gama tun 2005. Ok, muna 2026 ne. To wannan ma ba shi bane magana. So ko a lokacin da na yi service, I was president of financial inclusion. Kamar yadda na faɗa, I love it. Duk inda na je a rayuwa ina so na ga na bada contribution nawa. Kuma we did our best in our own LGA gabaki ɗaya. So kuma harkar siyasa duk abubuwa duk muna yi, amma ba sa hana mu duka mu je aiki mai kaza. So kamar yadda na faɗa, domin fara shi wannan kasuwancin namu na halal online business, kana buƙatar abu kamar haka. Na farko, kana buƙatar wayar hannunka. Na biyu, kana buƙatar internet connection. Na uku kuma, kana buƙatar MEP. MEP ɗin nan ba kyauta ba ne, amma MEP ɗin nan bai kai ₦100,000 ba, bai kai ₦200,000 ba, bai kai ₦50,000 ba, bai kai ₦70,000 ba. MEP ɗin nan ₦40,000 ne kacal. That's it. Duk wanda zai fara wannan kasuwanci sai ya biya ₦40,000. Wannan shine tsari, wannan shine doka. Amma kamar yadda na faɗa, zan ɗau mutum shida, zan ba su kyauta. Mutum shida kaɗai. So kuma kafin ma mu zo kan maganar mutum shida, let's talk about the reality. Yanzu wannan business ne ake fara da ₦20,000 ka dinga samun 50,000 duk sati. Kan ma ka ce 100,000, 50,000 duk sati. You can't say ba kan ma ka kawo maganar Napep ko Uber. So da Napep yanzu is over 4 million. And Uber, you have to get a car. Ko kana yin Uber ko Bolt, za ka ga cewa irin ko yanzu masu Bolt ka tambaye su yadda suke shan wahala na car maintenance da fuel is not smiling. For someone to raise a profit, it's not smiling. So I'm not even going far. Bara mu ɗau common business namu na graduate masu degree. I know kun gane me nake. Yes. So for you to start that business, okay, ba ku gane POS. So POS is a very lucrative business. Stop, don't underestimate POS business, wallahi. Don't underestimate. Ni ma yana da wasu branches. But amma dai let's abubuwa ne haka. So let's say yanzu kana POS. For you to start POS, maybe za ka iya kama shago in kana so ka yi shi big.
In kuma kana so maybe ko ka nema irin mashin na Moniepoint ko na Opay, sai ka samu yan umbrella ɗinka irin wanda ake a gefen Abuja nan, sai kuma ka samu irin a little cash. So wannan dai 20K ba zai ma ka dinga samun 50,000. Domin duk mai POS da yake samun 50,000 a sati, ai is doing good, is doing good. So abin da ake magana yanzu a nan shine, ka san akwai wani abu da ke faruwa. Idan kai lissafin ka cewa duk sati ka samu ₦50,000 ne, yes, you will find it. But amma sai ka zo ka cewa kai akwai waɗanda suke samun miliyan 1 duk sati, 500,000 duk sati. I'm not saying you should ka je ka bi, a'a, amma sai ka tsaya ga cewa shin su me suke yi da ni bana yi? Sai ka tsaya ka koya. Duk kuɗin da kake tunanin fa akwai shi, wai kana nema, akwai, yana hannun mutane, akwai shi. You just have to solve their problem, do the business and you get the money. So wannan shine. So kyautan da zan bayar zuwa ga mutane shida, alkawari cikawa. Wannan kyauta ne zuwa ga mutum shida wanda ya samu damar sauraron wannan ajin har zuwa wannan lokacin. In dai kana sauraron wannan saƙon har zuwa wannan lokacin, in dai ba ka yi gaggawa ka yi bacci ba, zan ce ka bari mutane shida na har sun cika, to shine ya zai ƙare. Wa'innan mutane shida ba za su biya ₦40,000 domin fara wannan kasuwancin ba. Na ce zan ba su kyauta, amma su ma sai sun biya kuɗin rijista, kuma ba za su biya 30,000 ko 20,000 ba. Za su biya ₦15,000 ne kacal. Kuma za a cika musu, za a musu rijista, za su fara wannan kasuwancin. Wayannan mutane shida, abin da ya sa ni ban ɗaukan mutane da yawa online, bari in faɗa muku wani abu ɗaya da online. Maybe wasu kunku sun taɓa yin online business sun yi failing. Me yasa kai failing? Saboda dalilai guda biyu zuwa uku. Idan ka je ka fara online business gurin wanda ba zai iya ma bayani ka fahimta ba, yes, gashi dai yana so ya koya ma amma bai iya koyar da kai ba. Kuma ba wai dan bai da ilimin ba ne. Saboda menene? Koyi iyawa daban, sannan iya koyarwa daban. Ba wai ina yabon kaina ba ne wannan, because from the way I speak you will know that na koya ma abu ni ban da matsala. Wannan kenan. Abu na biyu, idan mutum ba zai baka lokacinsa ba, saboda abu ne wanda aka so aka ɗauka kai baka taɓa yi ba. So in baka taɓa yin abu ba, dole kana buƙatar wanda zai guiding naka. Kana yin abu, wane guri kaza na je amma abu kaza ya ƙi. Wane nan zai ce ma kaza ne, gyara kaza kaza. So ni ina ɗaukan wanda na san za mu yi waya da kai, za mu yi chatting da kai, zan baka lokaci, zan ma voicemail, zan gaya ma, zan tura ma abu, zan nuna da zai shi sa ban san ɗaukar ka zo ka ɗau mutane biyu, a'a. Wa'inda ka ɗauka ɗin 'yan daidai sun isa, as long as they are benefiting, then that's fine. So mutum shidan nan kaɗai zan ɗauka. Kuma su ma wanda ya biya ₦15,000 shi ne za a cika mawa a mai rijista ya fara wannan kasuwancin. Yes, za a cika mai ne a ma rijista ka fara wannan kasuwancin. Saboda ko a halin yanzu mun ba da 50% discount ne. Yes, so dukkan rijistar mu ₦40,000 ne. So 50% discount. So dukkan wa'innan mutane shidan fa, duk mutum ɗaya sai na bi shi na cika mai ₦5,000 a mai rijista ya fara wannan kasuwanci. A yanzu hakan ma. Wannan kenan. So kuma bayan abubuwan da MAP zai koya wa mutane shidan nan, kamar yadda nake faɗa, kamar yadda kuke ji, ni a karan kaina zan ba su kyauta, wanda kyautan shine zan ba ku full mentorship da guidance akan yadda ɗalibai na suka yi nasara a wannan kasuwancin. Zan baka template na wanda yasa nake making 500K to 1 million in less than a month a wannan kasuwancin. Sannan zan koya ma yadda za ka yi converting existing business naka ko skills into digital, domin we are in digital era. Sannan zan koya ma WhatsApp marketing. Sannan lastly zan baka audio mentorship. Idan dai kai rijistar fara wannan kasuwanci, in dai zaka ji wannan audio da na faɗa kuma ka yi aiki da shi, a lalace 30K to 50K per week. That's it. But amma fa ni ina son wanda zai tsaya na koya mai kuma kai aiki da abin da zan koya ma. That's because we have a very good reputation in online, in our family da abubuwa. So duk abin da za mu yi muna yin shi ne based on abin da muka san za mu iya koya ma, za mu nuna ma, kuma alƙawari cikawa. So wa'innan mutane shidan, wanda ya shirya farawa, za ka tura min sunanka da email address, za ka biya ₦15,000, za a cika ma a ma rijista yanzu. Wannan number da na tura link na Halal Online Business na yi magana a ciki, ta ci za ka min magana yanzu, ka tura min sunanka da email address. Kawai "I'm ready, na shirya farawa", ka tura sunanka da email address, ka biya kuɗi a ma rijista ka fara. Amma fa mutum shida da sun cika mun riga da mun kulle. Ko kuma ka ga dama za ka tura zuwa wannan account ɗin ko wannan Moniepoint ɗin ko Opay ɗin. Kawai idan ka tura, sai ka tura min sunanka da email address da receipt ɗin, za a ma rijista ka fara. Wannan Moniepoint ɗin da Opay ɗin, I repeat, Moniepoint da Opay bana amfani da PalmPay ne.
Moniepoint da Opay, ta shi za ka biya. In ka biya, ka tura min receipt, sai a ma register ka fara shi wannan kasuwancin. Kamar yadda na faɗa, we are under 50% discount na MEP wanda ₦20,000. So duk mutum ɗaya a cikin wayannan mutane shidan sai na cika musu 5,000, an musu rijista sun fara. Sannan idan ka biya kuɗi ka tura min 15,000 da receipt, ba fa za a riƙe kuɗin bane a account ɗina. A'a, zan cika ma 5,000 ne, a sa sunanka da email address, amma rijista ka fara yanzu. Wannan Yasir Abubakar ne, shi ma an cika mai kuɗi, na cika mai 5,000, na mai rijista. So kai ma ka za a tura ma receipt: "Congratulations wane wane, an ma rijistan fara kasuwancin Maestro Affiliate Program ₦20,000, danna guri kaza domin farawa." Nan gurin go link ɗin zaka danna, officially zai kai ka zaka fara kasuwancin. So ka tabbatar da cewa ka tura min email address ɗinka wanda ka san an tura sako yana shiga. Idan baka da email address, kana son zama ɗaya daga cikin mutane shida nan, za a buɗe ma email address, is free, kyauta, ka samu ka fara wannan kasuwancin. Mutum shida kacal, I repeat, mutum shida. So ban so mu ɗau mutanen da za su zo daga baya su man yawa. Mutum shida, I'm working a nuna maka iya ka samu kai ma ka dinga benefiting daga online ɗin nan. So kafin mu nisa, ban so ka ce cewa wai ina ta bayani. This is the same people, the same mutane shi da na zo na taimaka online. This is Umar. Umar has made 310,000, 310,000. Ya ce, "Alhamdulillah Digital Big Killing, na yi nasarar samun 300K ta hanyar wannan kasuwancin online bayan na mallaki Maestro Affiliate Program. Na gode sosai duba da jajircewarka da ka yi a gurin fahimtar da ni wannan kasuwancin. Na gode sa." Na ce, "Masha Allah, gaskiya na farin ciki sosai. On behalf of Maestro Affiliate Program, we congratulate you officially." Wannan akwai Shamsu, me suna wannan garin? Kusan a ne karatu, me suna wannan garin? Ba Rawul ba. Ba Haɗeja, yes, kaman zaka je Minjibir Park, amma garin before Gezawa. Shamsu ɗan Gezawa ne. A tun lokacin nan ya yi attending class ɗina, Malam Ibrahim, na yi kaza online ɗin nan, sun taɓa cuta na kaza kaza. Ce, "Kai malam, ka je ka faɗa hannun 'yan zamba, ba platform bane, ka tsaya ka koyi online skills." "Amma zan iya, ni ina Gezawa ne." Na ce, "Gezawa dai ba nan kafin Minjibir bane ko gaban Minjibir?" Ya ce za ka iya. Yanzu shi when you check Shamsu on other social media, is doing very good on online. Shamsu ya maki ₦290,000 ta hanyar mallakar MEP. Ya ce, "Ina so na yi amfani da wannan damar gurin godiya gare ka da kuma kamfanin Maestro Affiliate Program. Ban taɓa tunanin zan iya samun kuɗi da wayar hannuna ba sai bayan haɗuwata da kai. Ina godiya matuƙa. Wannan shine kuɗin da na samu cikin wata 2 da fara wannan kasuwanci." Alhamdulillah, 390,000 in 2 months. When you divide it, that's over 140,000 da wani abu every month, and it's very good. Akwai Abdullahi, a shi ma gashi nan. Ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi matuƙa sosai, na mallaki kaza kaza Maestro Affiliate Program." Ya samu 125,000. A cikin kan mata su ce an basu a baya. Akwai Hafsa, she is trying. She make her first 50K within first 2 weeks da fara wannan kasuwancin. Satin farko ta samu kamar 20,000 ne, na biyu ta samu 30,000, and that's over 50K. Ta ce, "A gaskiya ba ni da abin da zan ce ga Maestro Affiliate sai godiya, musamman coaches ɗinmu shi Digital Big da AY kaza kaza kaza. Sannan wannan kasuwancin namu alkhairi ne sosai domin na gani kuma ni shaida ce." So wannan, so it's just like abin da kake buƙata shine ka tsaya ka fahimci abin da zamu koya ma, kai kuma ka aiki da abin da muka koya ma domin samun kuɗi abinka. Sannan kamar yadda na faɗa, mutum shida, mutum shida kaɗai su ne za a ɗauka, za su biya ₦15,000. Sannan su ne zan cikawa 5,000 biyar each. Ni ma na yi contribution ɗina, sannan kuma za su fara wannan kasuwancin a daidai wannan lokacin. So wannan shine tsarin mu, wannan shine yadda muke kasuwancin baki ɗaya. Sannan ban so ku tunanin cewa wai abu ne wanda maybe ku ne irin first ɗaliba. A'a, it's something that tuntuni shekara da shekaru muna yi. I think this is our first group na farko da na biyu. I think wannan group ɗin ka duba zaka cewa tun 2022, na biyun tun 2004. So abu ne wanda ɗalibai suna nan da dama ana koya musu, amma ba ma ɗaukan ɗalibai da yawa, kaɗan kaɗan muke ɗauka har aka yi girma aka yi yawa haka. Duk ga su nan, duk kasuwancin ake na online. MAP, Maestro Affiliate Program Support Group, Maestro Affiliate Program Support Group 2, har Telegram channel gare mu, amma da WhatsApp muke aiki. Amma da Telegram saboda su suna ba da dama a tara thousands of people ne haka. So ba abu bane wanda zaka ce wai wani, a'a, this is reality business da ake koyarwa.
From kamfaninmu na Halal Online Business by Maestro Tech Academy, wanda kuma Hausa ake yin shi zalla, reality Hausa ne. Sorry, kun ji na yi ƙasa ko na yi magana da yawa. So Hausa ake yi zalla a wannan kasuwancin baki ɗaya. So wannan shine. Sannan ko wannan channel ɗin da kake kallo nawa, na faɗa ma mutum 9,500 ne suke subscribing wannan channel ɗin nawa. So I don't think if there is an akwai wanda suke abubuwan zamba kaza. Ibrahim Suleiman is the co-founder Maestro Tech Academy, a tech education. That's it. That's what we do for living. So wanda ya san da cewa ya shirya zama ɗaya daga cikin mutum shidan nan, ka tura min sunanka da email address, ko kuma ka biya kuɗinka zuwa wannan account ɗin kai tsaye. In ka biya, sai ka tura min payment receipt ɗinka da ma register ka fara yanzu. Mutum shida kaɗai, six people only. That's the only thing I can say. Okay, so wannan shine abin da muke yi. Sannan in ka duba wannan analysis ne na channel ɗina, in less than 7 days, in ka duba the same views da nake samu da comment, I think the thing. So we are doing this business, it's not something that we are playing. Okay, so da ƙarshe ina so kai tunani, kuma shi wannan tunatarwa kyauta ce. A kullum ƙarfin iyayenmu kuma gabatan mu ƙarewa yake, mu kuma da Allah, I don't know wanda suke tura mun receipt ɗinsu, kawai ka tura mun receipt, you don't have to call me through WhatsApp call. So wannan tunatarwa ne, kuma tunatarwa kyauta ne. A kullum ƙarfin iyayenmu ko magabatanmu ƙarewa yake, sannan mu kuma girma muke. Magana gaskiya, buƙatu ƙara ƙaruwa suke, kuma wayannan 'yan siyasan da sarakuna da duk ba ta mu suke ba, domin 'yan siyasan wasu daga cikinsu ma kusan sata kuɗi suke. Masarautu ko ta kansu kawai suke gaba ɗaya. Matsaloli ƙara ƙaruwa suke. So ba wai za ka zauna kullum kai ta ihu ba ne akan matsalar tattalin arziki. Yes, abin da ciwo, but amma idan ka bari wannan ciwon abin ya yi defeating naka, zai sa ka manta da tunanin gobenka, wani abu ya kamata a ce ka building, ya za ka taimaki rayuwanka, sai wannan wahala ta zo ta yi aiki a kanka. Amma idan ka tashi ka ce yes, ka miƙe, Allah zai taimake ka. So focus on yourself, do your own best and leave the rest to Almighty God. Amma ka zauna ka ta cewa wai kana zaune kana jiran tsammani, za ka sha wahala. Not in this country. So guys, I wish you all the best. Mutum shida wanda ya san da cewa ya shirya fara wannan kasuwancin, za ka tura min cikakken sunanka da email address, ka biya 15,000, na cika ma 5,000 amma rajista ka fara wannan kasuwancin. Sannan za ka iya tura wannan link na video to friends ɗinka ko abokananka domin su ma su ji, su fahimta, su koya online skills ɗin nan. Sannan make sure you subscribe. Sannan idan ka ji wannan baka da damar farawa ko wani abu ko addu'a ka mana maka fatan alkhairi. Sunana Suleiman Ibrahim daga Halal Online Business. Guys, I wish you all the best. Sai mun yi magana. Su mutum shida kawai na faɗa, kamar yadda na faɗa, mutum shida. Ka yi mun magana a online, ka tura mun sunanka da email address, sai a ma rijista ka fara yanzu. Mutum shida.